Assalamu alaikum rahmatullah. Na san kowa ya riga ya ga bidiyon nan.
Let me be optimistic. The ecosystem in Kano is not growing as it should. Just like we mentioned, we lack professionalism.
Na Abubakar Almuhandis. So ranka shi daɗe, wannan bidiyo naka ne. Ba wai ina so zan yi tsokaci ba ne akan abin da ka faɗa ko kuma in ce complaint ɗin da ka yi regarding wanda kuka yi mu'amala da su. But amma ina so in shedding more light ne, kuma tunda ka nuna concern ɗinka kuma ka yi publicizing while kuma mutane da yawa su ma suna fama da wannan matsaloli da ka faɗa. So kuma ni ma nake ganin ga wasu problems nan, wasu matsaloli guda huɗu da startup, ko in ce masu son gina kamfani ko wani business a arewacin Najeriya wanda ya shafi modern technology, wato tech, suke shiga, kuma wanda wayannan problem ɗin abin a duba su ne, kuma a lot of people are not menene, ba su mai da hankali a kai. So kamar yadda ka faɗa ne, ko kuma wayanda ba su saurari bidiyon shi ba, ya yi magana ne akan matsaloli na startups, ko in ce tech companies na arewacin Najeriya wanda suke ƙoƙarin su ga sun tashi, wato community gaba ɗaya, ecosystem na tech, yake magana akan matsalolin da ake fama da shi. Kuma har ya citing example da experience ɗin da ya samu na bad experience da ya samu haka, wanda har yake magana akwai rashin professionalism haka a cikin ayyuka. Ba mu bin ƙa'ida da dokoki na businesses, kawai muna sa emotion a cikin abubuwanmu da sauransu. While na yarda da wannan motion ɗinka na farko, a cikin problems ɗinmu a tech ecosystem haka na arewacin Najeriya, most especially Kano, na farko akwai rashin professionalism da ka faɗa. Wato rashin professionalism shi zai jawo kai wrong hiring, kamar yadda kai ma ka ce kai wrong hiring. Na biyu kuma rashin professionalism shine zai sa ka dinga ka ƙi including lawyers da kuma legal practitioners haka wanda za su dinga maka deals haka da sauransu, za su dinga baka shawara da sauransu. Rashin professionalism shine zai sa ka dinga yin family and friends, wato in ka zo hiring ko kuma wanda za ka engaging cikin platform ɗinka, ba za ka dinga engaging mutane for merit ba, sai for irin ga wanda na sani, a ga wannan cousin ɗina ne, a ga wannan family friend ɗina ne. So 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 much problems. So rashin professionalism shi yake jawo wannan. Wato being professional shine ka sani a business is a business. Kun fahimce ni? So wannan shine problem ɗin da ya faɗa, wanda wannan shine the bigger problem. So ni akan wannan problem ɗin nashi zan adding problems guda uku. Na choosing in adding problems guda uku ne saboda ni ma wayannan problems ɗin sun tsaya min a rai, kuma ina ganin wayannan problem ɗin aka solving ɗinsu, ko kuma kowa ya ɗauki wannan solution, wayannan problems into account, ya nemi ya gyara da kanshi, to za a samu sauyi a cikin wayannan solutions ɗin, a cikin wannan problems ɗin da muke fama da shi. Problem na farko, ko in ce na biyu additional akan wanda shi ya bayar, shine mutanenmu are not solving the right problem. Most especially idan muka je kowane irin event ko muka je wani taro haka da ya shafi 'yan tech, za ku ji ana cewa "Solve problem, solve problem, solve the real problem." Yes, ka zo ka ce za ka yi menene, za ka yi founding business kaza, kana so za ka yi solving problem kaza. Mun yadda problem ɗin nan is a problem, amma wannan problem ɗin su waye target audience ɗinka? Hausa community? So those Hausa community, are they going to spend on that problem? Are they willing to pay for that problem? Are they willing to accept that problem as a problem? Kar ku manta, problem fa is not about the business is not about the founder or the CEO or anybody else who decides. It's about the audience. It's about those who are willing to pay for it. So mun yadda wannan problem ne, amma community ɗin da muke targeting su yadda wannan problem ɗin, sun yadda wannan abun problem ne? Idan fa suka yadda problem ne, so shine fa they will pay for it. In ba su yadda problem ba ne, so yanzu kai sai ka yi abubuwa biyu: sai ka yi convincing ɗinsu cewa wannan abun problem ne. Sai kuma abu na biyu kuma sai ka zo ka convincing ɗinsu su siya wannan product ɗin haka, ko kuma su yi purchasing, ko kuma su yi wani abu da kake so, which is very Big deal, kuma sannan it will take you a longer time. So a duk wanda ya taso zai yi wani startup ko kuma yana so zai yi wani invention ko zai dai ƙirƙiri wani abu dai haka misali. So ya zauna ya study audience ɗin shi. Su ne farko before idea, your audience. Audience ɗinka su ne za su baka idea. Hausa community ne, so menene zai zama accepted wurin Hausawa? Menene ba zai zama accepted ba? Wane way zan bi wannan audience ɗin nawa su accepting wannan problem ɗin da nake ƙoƙarin solving? Kun gane? There is a lot of questions regarding wannan abin da mutane ya kamata ku kula da shi. Founders ya kamata su kula da shi. Na farko kenan. Na biyu kuma a cikin abin da zan adding shi ne, a lot of founders suna samun good technology. Suna da good technology. Za a zauna, mutum maybe ma shine developer ɗin, ko su biyu ne ko su uku ne. Za a zo a yi platform mai kyau, za a zo a yi komi lafiya lau, perfect. Amma menene? Suna ignoring marketing. Kun gane? Suna ignoring marketing. While kuma duk yawan product ɗinka, duk kyan product ɗinka, idan babu marketing is a useless. It's useless. Because menene? Nobody is aware of you. Ba wanda ya san ka. Kun fahimce ni? Sai ga mutum ya zo ya zauna ya platform mai kyau ya komai, amma ya koma ya yi tagumi. Ana menene? To ba mu making sales. Me yasa za ka yi making sales? Saboda baka yi investing a marketing ba. Marketing shine first. Kai da developer da marketer, they must work together. They must work together. Shi sa aka ce a good marketing without good menene technology ko good platform is a disappointment. Saboda za ka je ka yi marketing product ɗinka, mutane su ji daɗi, su zo za su siya wannan product naka. Sai suka shigo platform ɗinka, sai kuma suka ga platform ɗinka is not running, it's not going smoothly. So kun ga menene? Wannan product ɗin na wannan kamfanin naka ya samu disappointment. Idan kuma platform ɗinka yake is very good but you don't have marketing, so menene ake cewa ne? Shi ba za mu ce is a disappointment ba, me za mu kira shi? Za mu ce mishi menene? Menene za mu ce? Useless za mu ce ko me? Za mu iya kiran shi useless. Saboda me? Nobody knows about you. Nobody knows you exist. You don't exist to the world. Me yasa? Saboda ba marketing. So marketing and platform ko wannan, they must work together. Developer da marketer, they must work together. Marketer zai increasing visibility, developer zai handling duk wani challenges na wannan platform ɗin, ya bada good services. So nan ne business zai tafi smoothly. Abu na uku kuma wanda shi ma is very important shine muke magana still dai akan marketing ne. How can you sell your product? Ya za a yi kai selling product ɗinka? Yaushe za ka nemi return? Yaushe za ka nemi riba? Yaushe kuma za ka nemi return? Idan aka zo ana maganar riba daban, return on investment daban, profit daban, ROI daban. Mutane da yawa suna ganin cewa a'a, ROI menene, is something kamar riba ne, in ka samu ai na samu return of my investment, waye waye. It doesn't work like that. If you have menene, kana sai da pen, pen ɗin da kake sayarwa kana sayar da shi let's say 100 naira. Kun gane? So profit ɗin da kake samu is 80 naira out of that 100 naira. Kai kuma ka yi investing 100,000 naira wurin fara selling wannan pen ɗin. To in ka tashi kana expecting ka siyar da wannan pen ɗin almost more than menene 120 pieces, sannan za ka samu return on investment. So ka ga menene wannan struggle ɗin da kai, wannan da waye da waye da kai da sauransu, still wahala ne wanda baka biya kanka ba. Kun ga menene? Ba haka za ka nemi ROI ba. Shi sa aka ce a good business is a business that have multiple stream, income stream. Yawwa, akwai source of income ɗin da a business profit riba ne za a dinga samu. Akwai source of income ɗin da za a dedicating ɗin shi for ROI. Yanzu misali kana business, kana samun profit per product idan an siya 20, 80, 80 naira kake samun profit. So nan profit ɗin yana nan a profit. Shi kuma ROI, ya za ka yi ka nemi ROI? Shine sai ka samu wani bigger menene bigger deals da za ka dinga, maybe in kai two deals per year za ka samu return on your investment. So wannan shine trick ɗin, wannan shine Solution ɗin da ya kamata a ce an kula da shi. I hope this video ya yi amfani. Shi ya yi da Turanci, ni na yi da Hausa. Ban san me yasa na yi da Hausa ba, ko dan me misali target audience ɗin nawa Hausawa ne, ko kuma in ce ana magana ne akan Hausa community yasa na yi magana da Hausa. But I hope wannan saƙo ya isa. Kuma na so in mai reply a comment, na ce ba zan mai reply a comment, but this topic is very important. Zan yi video ne akan yi explaining insha Allah. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara. Assalamu alaikum.